Dara Ta Ci Gida, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara Ta Ci Gida, littafi na 13. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta ƙara da cewa mazan yanzu ba sa da kirki, in kika zauna sai ki ga ma za nema suke. Ni fa bana tausayin namiji, dan duk da yadda yake son ki ya ga wata zai rufe idanuwa idan karo miki kishiya. Shi yasa ma zan yi miki rigakafi tun ma kafin a yi auren, sannan zan sa a yi miki aiki akan iyayen shi duk ki gama ma da su, kar a saka miki ido ya zama sai ma abin da kike so shine zaki so. Nake ma ki ci karenki ba babbaka. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafin Dara Ta Ci Gida, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ɗin shiga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Na saka tsalle tare da ihun murna na ce, "You are the best queen, shi yasa ma nake son ki. Na san cewa in kina raye ba zan taɓa yin takaici a rayuwata ba." Kafin in baro Dubai, Salam ya gama tafiya da zuciyana, san shi ya mamaye jini da jikina. Allah nake Allah Allah nake in dawo a yi zancen aure. Ina gama sabis a ɗaura mana aure. Gayan yayi ne ba ƙarya, kuɗi ya kashe mini kamar ma bai san ma zafin su ba. Ko da zan dama private jet ɗin shi na hau zuwa Najeriya. Alhaji Habu Mai Naira ne jingine da motan shi a ƙofar gidan su Nafisa yana latsa wayar hannun shi. Nafisa ta gama shan wanka da kayan Ummi, hatta takalmin da ke kafarta na Ummi ne. Ta ɗauki turare mai kamshi wanda ma ta ɗauka a gidansu Ummin ba tare da ta sani ba, ta feshe jikinta da shi, ta tsiyaya a jikin madubi. Ta tsaya ta ƙare wa kanta kallo, ta yi fari da idanuwa, ta ce, "Hajiya Nafisa Habu Mai Naira, nan da kwana kaɗan sunan da zan dinga amsawa kenan. Na haɗu kuma na san na haɗu, ni ce nan Nafisa, na fi dacewa da mai arziki irin Alhaji Habu ba Ummi ba. Haka kawai in tashi cikin talauci a ce kuma ma zan in yi aure in ƙara rayuwa na a cikin talauci? Ina, ba zai yiwu ba wallahi, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ni ma 'yar motar nan dai dole in hau murza steering. Ummi, aikin kusa dawowa ƙasa na. Ni ya fi dacewa in dinga baki kwancen kaya, ba dai ke ki bani ba." Ta gama maganar kafin nan ta yi ƙofa ta ce wani abu, "Sai na shiga daga ciki." Ta zari siririn gilanta ta yafe tare da yin waje. Umma na zaune a tsakiyar gida tana kulla manjan da take sayarwa, ta bi ta da ido. Gaba ɗaya Nafisa ta canza, har shakkar yi mata magana take, amma yau sai ta ji ta ajiye ta ta ji me ta taka. Wannan ɗan mayafin da ta saka shi kwanan nan ta tsiro da wannan halin, ga fita da take a lokacin da ta ga dama. Umma ta ce, "Zan yi maganin ki ne." Ta ci gaba da kulla manjanta, domin dai a yanzu ta yi alƙawarin sai ta ji menene dalilin ta kuma me ta taka. Sallama ta yi mishi da ƙaramin murya, take canza tako ta ƙarasa inda ma yake. Shi kuma sai washe bakinsa yake kamar wani shashasha, yana binta da kallo kamar ma ya janyo ta ya rungume ta a jikinsa haka yake ji. "Gimbiya, sarautar mata, kin haɗu fa." "Na sani," ta bashi amsa tana fari da ido. "Shigo daga ciki," ya faɗa yana buɗe mata mota. Ba musu ta shige cikin motar, ya rufe tare da dawowa ya shige gefen direba. "Sai ina?" ya tambaye ta. "Ko mu yi hirar mu anan?" Ya kuma tambaye ta tare da jiran amsar ta ta farko. Ta yatsi ne fuska ba tare da shakka ba ta ce, "Kamata yayi mu je shopping, ko ya ka gani?" Ta ƙara shi da tambaya. "Duk yadda kika ce haka za a yi, naki ba da umarni ne, nawa kuma cikawa." Ya tayar da mota sai Sahad Store da ke nan a cikin garin Kano Dabo. Sayayya Nafisa ta yi da har ma na Allah ya isa, kayan ta dinga kwasa tana zubawa a keken shopping, duk kuma kayan sawa ne zuwa takalma da jaka da mayafi. Ta wuce wajen mayuka da turare, nan ma fa ta kwasa. Alhaji na jefawa yana mamakin son zuciya irin nata da rashin imani. Haushi ta bashi, amma da yan gefen kuma da yake masifar jin son ta ya danne jin haushin, ya ci gaba da zuba mata idanuwa. Da ƙyar ta turo keken zuwa wajen biyan. Aka zuba lissafi, kuɗin kusan 400,000 ta kwasa. Don dogayen rigunan nan ma manya kaɗai guda 15 ta ɗiba. Ba musu ya cire kuɗin ya biya, suka loda a cikin bus suka bar wajen. "Alhaji na, ya kamata mu je wajen cin abincin, ko ya ka gani?" Bai iya amsa mata ba, ya wuce wani joint da ake da ji da shi.
Zagayewa ta yi ta ci abin da take so, ta zage abunta, tana zuba mishi hira. Shi kuma ma kallonta kawai yake yana mamakin me yasa ma lokaci ɗaya ma hankalin shi ma ya koma kanta, dan ma a can baya ma ba son ta yake ko kaɗan ba. Har ma ta gama ma ta yi oda aka bata kaji, ice cream da drinks don ma zuwa gida da shi. Bayan sun dawo, tsayawa suka yi a waje suna hira, ta ce da shi, "Alhaji na, ya maganar aure ne? Ya kamata fa gaggauta yin aure don ma ba amfanin ɓata lokaci. Ina son ka, kai ma kana so na, to babu wani amfanin jira." "Haka ne," ya faɗa yana share fuskan shi da tafin hannu. "Zuwa yaushe kike son ma a saka auren namu?" "Ko nan da wata mai zuwa ma, ai ba wani amfanin jira ko? Na san dai shiri ba matsala ba ne a wajenka, ni ma a shirye nake. Za ka yi mini kayan ɗaki ko?" Ta kafe shi da idanuwa don ganin ma yanayin shi. Lallai ma yarinyar nan tana da son zuciya da ƙarfin hali, ya faɗa a zuciyar shi. Gaba ɗaya ma ya zama kamar makurma a wajenta. Har yanzu mamakin yadda aka yi ma ya fara son ta yake. Tabbas tana da kyau don ta fi Ummi, sai dai kan da ganinta ba ta da natsuwar da Ummi ke da shi. Ummi na da sanyin hali, tunda suke bata taɓa tambayar shi abu ba, sai dai ma in yayi niyya ne ya saya mata ya kawo. Amma wannan daga zuwan farko har ta fara tambayar shi, ta fara cewa yayi mata kaza. Ya yi niyyar zama da Ummi tsakani da Allah bayan ya samu biyan bukatan shi, saboda yarinyar bata da matsala. Ya fara jin santa a cikin zuciyar shi, abinda bai taba ji daga cikin matan shi ba kenan. "Alhaji na," ta dawo da shi dogon tunani da ya tafi. "Tunanin me kake yi ne wai?" Ta jefa mishi tambayar. Ya yi murmushi ya ce, "Tunanin aurenmu nake yi, ina ganin ma wata mai zuwa kawai a yi shiri, ba matsala," ya faɗa don ma bashi da wani dogon lokaci. Wata 4 aka bashi kuma ya cinye wata 2 a wajen Ummi, bashi da wani lokacin ɓatawa, goma ma a yi auren kawai a wuce wajen. Yawancin hirar ita ce ma ke yi, sai dai kan ya amsa mata da eh ko a'a. Wani kuma ya yi murmushi kawai su yi sallama. Haka dai suka fara jiran kaya. Ana shigar mata da kayanta cikin gida. Bayan ta gama suka yi sallama, har ma ya juya zai shiga mota, ta ce da shi, "Alhaji na, ban gane ba, wai haka ma zaka bar ni ko na shan sweet baka ban ba?" Jim yayi kafin nan ya fito da ₦20,000 ya miƙa mata. Take gane ta raina kuɗin gaba ɗaya, kuɗin da ke jikin shi ya cire abun ya cinye, abun da ya rage kenan a hannunsa. Ko godiya ma bata yi ba, ta shige gida, ya raka ta da ido har ma ta kule. Ya ma kasa daina kallon gidan nasu. Ko da Nafisa ta shiga ganin kayanta a waje, Umma ta sa an ajiye a tsakiyar gida, binta da ido kawai ta yi. "Barka da gida Umma," ta faɗa tana ƙoƙarin kwashe kayan. "Wannan fa daga ina?" Umma ta tambaya idanunta na kan Nafisa ɗin. "Wanda zan aura ne ya saya mini," ta ba ta amsa jikinta a sanye, don ma yadda ta ga fuskar Umman babu alaman wasa. "Dama kina da wanda zaki aura ne?" "Eh Umma, dama a satin nan yake son turowa. Ni dai ban san wani da ke zuwa wajenki ba bayan Bellon gidan mai kananzir. Shi kuma ma ba zai iya miki wannan uwar gayyar ba." "Kai Umma, me zan yi da wani Bello kuma? Wannan fa Alhaji ne." "Haka ne?" Ta faɗa tare da barin wajen. Nafisa ta kwashe kayan ta zuwa ɗaki, ta baza su tana gwadawa ɗaya bayan ɗaya. Sallamar Ummi ne ma ya sa gaban ta ya faɗi. Bata jira amsar ta ba ta kutsa kai ciki. "Nafisa?" Nafisa ta so ta ɓoye kayan, sai dai ina, ta riga da ta shigo, don ma haka ma ta wayance ta ce, "Ƙawata, yanzu nake son ma kiranki a waya in baki labari." Ummi ta wuce wajen sayayyar kaya kai tsaye ta ce, "Kai, ina kika samu wannan kayan?" "Ke dai kan bari, wani Alhaji na samu shine ma ya mini wannan sayayyar, ina ta son ma baki labarin shi, sai dai kan ma ba mu samu lokaci ba." Ummi ta shiru tana jimame, "Tun yaushe ma kuka haɗu da shi da kika kasa bani labarin shi, bare ma har ma ki haɗa mu ko a waya ne?" Nafisa ta diririce don ma san ma bata taɓa kawowa kan cewa Ummi za ta iya zuwa a wannan lokaci ba. Hasali ma idanuwanta ya gama rufewa, bata taɓa tunanin me za ta ce wa Ummi don wanke kanta a duk ranar da ta san cewa soyayyanta da Alhajin Ummi. Sai a yanzu ta ji tashin hankali, tana addu'ar kar Ummi ta sani sai bayan aure, don abun akwai nauyi. "Ki haƙuri Ummi, na so gaya miki ranar da kika zo. Sai kuma na ga kina cikin damuwa, bai kamata ma in kawo miki zancen nan ba cikin damuwa. Wani Alhaji ne muka haɗu da shi a makaranta, ba mu fi sati ɗaya ba. Shi ne fa da ƙarfin shi ya zo, don ma har ma ya fara zancen aure. Ki haƙuri don Allah, rashin sanar da ke da na yi akan lokaci. Don Allah ki haƙuri, kin ji ko?" Ummi ta yi jim na wani lokaci kafin nan ta ce, "Amma kin amince zan da zancen auren?" "Sosai ma.
Ummi, yaushe zan ga samu kuma tsaya hauka irin mijin ma da na jima ina mafarkin samu ne fa. Yaushe ma zai zo ma tsaya ɓata lokaci a satin nan? A satin nan ma zai turo. Ina jin auren ma ba zai wuce wata mai zuwa ba. Duka duka dai gabaki ɗaya ba za mu wuce wata ɗaya da ko sati ɗaya ba haka za a yi aure. Ummi ta kamo hannun Nafisa ta ce, ƙawata, kar son auren mai kuɗi ya rufe miki ido ki auren da zaki zo kina da na sani nan gaba. Gaggawa aikin shaiɗan ne, ki natsu ki ƙara sanin waye shi kuma a yi miki bincike sosai akan shi, don ma masu kuɗin nan abun tsoro ne wallahi. Allah kaɗai ya san inda suke samun kuɗinsu. Don Allah ma kar ki gaggawa daga baya ki zo kina da na sani. Ki bata lokaci, ki ɓata lokacin ki wajen neman zaɓin Ubangiji. In har ma babu alkhairi to Allah ya miki sauyi da wanda ma ya fi shi. In kuma akwai alkhairi Allah ya tabbatar da alkhairi ɗin, kin ji? Nafisa ta ce kamar ma ba za ta amsa mata ba, can dai ta ce, Ummi, Ummi kenan, wato in yi sanya har ya kubce mini a hannu ko? Lokacin da kika samu alhajinki ai baki tsaya ma wani ɓata lokaci ba, sai ni ce ma zaki ce wai kai karin yi gaggawa tunda da ke ce mai idon naira, ni kuma ma ban san ma daɗin shi ba ko? Sannu kin ji ko? Sannu. In ce ko wata 3 ba ku yi ba ya turo aka fara maganar aure, sai ni ce ma zaki wani ciki cewa kaza kaza. Naji Ummi, na gode da shawara, naji. Ummi ta yi matuƙar mamaki, ta yi nisa ta ce, amma dai kin ban mamaki Nafisa, yadda muke da ke na ɗauka na fi ƙarfin ƙawa a wajen ki. Ba zan so abu mara kyau ya same ki ba Nafisa, da kin san addu'ar da nake miki na Allah ya kawo miki miji na gari kuma mai arziki kamar yadda kike so, za ki mamaki. Ban taɓa yin baƙin ciki da ke ba, yadda nake roƙa wa kaina abun arziki haka nake miki fata Allah ya baki haƙuri, tunda yanda ma na ɗauke ki ke san ma baki ɗauke ni a haka ba, amma ba damuwa. Ta miƙe za ta fita, idanuwanta ya cicciko da hawaye. Nafisa ta kamo ta ta fara bata haƙuri. Haba ƙawata, ba haka nake nufi ba, ki yi haƙuri ki zauna mu yi magana. Ummi ta dawo ta zauna don ma bata da zafi sam. Ta share hawayenta da ya sauko mata kafin nan ta ce, Nafisa, ina da matsala, ke kaɗai zan gayawa in ji sauƙi, sai kuma ma na zo kika ƙara mini wani takaici, wai har ma kina tunanin ba na son ki, ki huta ko ina yi miki baƙin ciki. Haba Nafisa, kin wuce haka a wajena, ya za ki fara tunanin cewar ba zan so farin ciki a rayuwarki ba Nafisa? Nafisa ta ce, yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ta yi saurin canza topic da cewa me ke damunki? Nafisa, Alhaji ya daina zuwa, ya daina ɗaukan wayata, har wajen aikin shi naje ya ƙi yarda ya ganni. Gashi na riga na kamu da san shi, dan Allah me abun yi yanzu? Hankali na a tashe bayan har maganan aure yayi kafin nan sai kuma ma rana tsaka ma a ce wai an fasa kenan. Ta fashe da kuka. Gaban Nafisa ya yanke faɗi, lallai akwai matsala nan gaba in Ummi ta san me ake ciki. Daurewa ta yi ta ce, Ummi, ki haƙuri, ki ɗauki haka akan ƙaddara, ki sani in har Alhaji ba mijin aurenki ba ne, bayan da za ki ki aure har ma ki aure da shi. Ki yi ta addu'a Allah ya miki sauyi mafi alkhairi. Ke ce fa mai mini wannan wa'azin kullum, dan me da ya zo kanki ke kasa gaya wa kanki gaskiya? Mai yi wa Alhaji, mai yiwuwa ma Alhaji ba alheri ba ne a wajenki, kuma kullum kina gaya min kina addu'a Allah ya sa shi alheri ne a wajenki, in kuma ba alheri ba ne Allah ya yi miki sauyi. Ko kin manta? Ta kafe ta da idanuwa don ganin maganar da ta fara shigar ta, can ta ci gaba da magana. Kika sani ko Allah ne ma ya amsa addu'arki zai yi miki sauyin da ya fi alkhairi? Lallai kandara ta ci gida. Allah ya amsa addu'ar Ummi, Allah ya amsa addu'ar Ummi kenan. Ke kuma Nafisa da rabonki zaki ci. Da rabonki zaki ci kan uwarki. Rabon wahala kenan. Don ba haka ba, ya ana magana kin kawo wannan surutun, eh? Zaki cika ni yanki. Mu faɗa mata ne ko kuma mu bari labarin ya gaya mata a ciki? Haka Nafisa ta yi ta ba wa Ummi baki har ma ta haƙura ma ta sake ta ɗan sake dai kaɗan dai suka ci gaba da hira, saboda hiran sabon saurayin Nafisa tana tambayar yaushe ma za su haɗu, yaushe za a yi kaza, yaushe za a yi wancan da wannan. Kuma kun san dai ita Nafisa ba za ta so a ce an haɗun ba. Da Ummi ta tashi tafiya, Nafisa ta ce ta zaɓi duk abin da take so a cikin kaya. Nafisa tana son kyauta sosai, san ma nata bai rufe mata ido ba. Tana son na wani amma tana da son kyauta. Da ƙyar Ummi ta ɗauki wani dogon riga suka fita don ma Nafisa ta raka Ummi. Na gode sosai Nafisa, da alama ma za mu huta tunda dai kin samu kina tunawa da mu.
Dillaliya ta ce da Nafisa bayan ta gama duba atamfar da Nafisa ta kawo mata. Nafisa da ke jin kanta na rawa ta ce, ai dan halak baya manta alheri, muna tare wuya da daɗi uwar ɗakina. Yanzu na kaiwa malam shadda. Take Dillaliya ta canza fuska, san ma bata so ta kaiwa malam ba, ta so ta bata in ya so ta canza ta kai mishi ƙarami. Ta kasa dauriya ta ce, in banda abinki Nafisa, ai ta inda aka kawo ta nan ake sauka, da nan kika kawo ai na kai mishi da kaina ko. Nafisa ta ce, ki haƙuri, nan gaba ke za a kawo ma. Haka suka rabu, ta dawo gida bayan ta kai ɗinkuna kala-kala. Nafisa ce zaune a gaban Abba, Umma na gefe ta zuba masa idanuwa. Wane ne mutumin da aka ce yana zuwa wajen ki har ma kun fita tare? Nafisa da kanta ke sunkuye ta ce, Abba, shi nake son aure. Aure? Ya faɗa cikin mamaki. Ina zancen Bellon? Abba, mun jima da rabuwa da shi. Ta faɗa cikin ƙarfafawa kanta gwiwa. Shiru Abba ya cikin dogon nazari can ya ce, Allah ya kyauta, ki ce mishi ya zo mu yi magana, in har ma na yarda da tarbiyyar shi sai in sa a yi min bincike a kan shi. In har aure zai yiwu sai a turo. Zai ma yiwu, ta faɗa a hankali. Me kika ce? Ummi ta tambaye ta. Ba komai, ban yi magana ba. Nafisa, Nafisa, ki bi duniya a sannu. Kina da garaje, gane kike kamar ma kin isa ki tsara wa kanki rayuwarki da kike son yi ko? Duk saurinki baki isa ki canza komai na ƙaddarar rayuwarki ba. Ki rage kwaɗayi, kina da hange inda ma baki kai ba. Hakan kuma ba lallai ma ya zame miki alheri ba. In ma ba baki ma da gashin wance fa, kar ma ki ce za ki kitson wance fa. Ina gargaɗan ki fa, ina tunasar da ke fa, ina tunasar da ke fa Nafisa. Nafisa da ta gama gajiya da surutun Umma ji take kamar ma ta tashi ta fita, amma ba hali. Haka sai da Umma ma ta gama magana kafin nan ta miƙe ta fita. Tana shiga ɗaki ta fara mita, in ma banda abun so ba su san cewa ma su ma za su huta ba. Haba, wannan rayuwar talaucin da suke so suke mutu suka taso su suke mu mutu dukanmu a cikin shi. Komai sai wa mutum baki a kai. A matsayin su na iyaye kamata yayi ma su yi mini fatan alkhairi, na samu mai kuɗi zan huta, na samu mai kuɗi zan huta, sai ma su su huta. Amma sai su dinga ma kawo wasu zance da zai sanya ya ma mutum jiki. Oho dai, na yi nisa ba na jin kira, duk abin da za ku ce ma kun daɗe ba ku faɗa ba, ba zan fasa auren Alhaji na ba. Dubai, London zuwa Saudiya sai na je insha Allahu. Dubai, London kullum sati in ina so. Soyayya sosai Nafisa da Alhaji ke gudanarwa. Abba ya yi bincike akan Alhaji, an tabbatar mishi ba shi da wani matsala. Don haka aka ce turo, babu bata lokaci ko ya nemo manyan abokan shi da suke hulɗoɗinsu masu kyau da marasa kyau, suka yi mishi jagaba wajen neman auren Nafisa. Nafisa sai shiga take na kece raini, gaba ɗaya rayuwarta ya canza, ta fara zama 'yar gayu, ko a makaranta mamakin ta ake, sai facaka da kuɗi take. Duk ran da Alhaji ya zo sai ta roƙe shi kuɗi, shi kuma baya iya mata musu, haka dai zai ɗauko ya bata. Tun da na dawo daga Dubai, Momi ta hidimta mun da Salim. Tun da na dawo daga Dubai, Momi ta ga hidimta mini da Salim ɗin ke yi mini, hankalinta ya tashi, ta fara tunanin yadda ma za mu yi mu mallake shi tun kafin aure. Duk inda ta ji zancen wani malami za ta gaya mini, haka ma za mu kwashi jikinmu mu tafi tare. Duk duban da za a mana za a ce lallai Salim ya kai ya aure ni, kuma akwai alheri sosai a auren shi. Duk abun da nake so zan samu a wajen shi, sai dai kusan duk wanda muka je wajen shi a ƙarshe zai ce sai dai fa akwai ƙalubale da zai biyo baya, in har ma ban mu yi da gaske ba zai iya kawo mana tasko a lamarin. Haka yasa daga ni har Momi hankalinmu ya tashi, maimakon mu dage da roƙon Allah sai muka bige da biye-biye. Duk inda muka je zancen malami, abun har ma ya yi nisa, mun fara ma zuwa ƙasashen kusa-kusa don neman taimako wajen malamai. Abin da Momi bata sani ba shine na riga da na yi nisa sosai a harkar malamai da bokaye, kusan ma in ce na fita, don ko tafiya zan yi sai na kira amintattun malamai na guda biyu, na gaya musu abin da yasa nake gaya wa dukkaninsu biyu don in tabbatar da aikinsu, saboda yawancin abu ɗaya suke gaya mini, kuma ma duk abin da suka gaya mini sai ya tabbata. Hakan yasa na ƙara yadda da su 100% in kuma amsar su ya zama da bambanci sai in nemi wani malamin in gaya mishi, duk wanda ya zo ɗaya da na baya sai in yi amfani da shi.
Komai mahimmancin tafiya, in har suka ce mini sun bincika babu alheri a ciki, to tabbas dole in bar shi sai lokacin da suka saka mini kafin nan in yi shi. In suka ce kar in bi hanya kaza, to fa ba zan bi ta ba. In suka ce in bi jirgi ko mota, ba fashi, hakan zan yi. Duk dai abin da suka faɗa ya zauna kamar ma faɗan Allah, ba na canzawa. Ko ƙawaye na sai na kai sunansu gidan malamai an bincika mini ko da alheri a tarayyar mu, in kuma babu ya zama dole in rabu da su, bare ma kuma samari. Ana cikin wannan halin Momi ta samu labarin wannan azzalumin bokan maƙin Ubangiji wanda ya kwashe kayan shi daga gaban ma'aiki, shi da jin ƙamshin aljanna har abadan abadin. Wannan boka dai da suke tare da shi a cikin gida wanda ya aure ta nan, to yanzu dai ita ce take baku labari kamar yadda kuke saurara, ni kuma nake isar muku da labari daga gare ta, ba fa daga gidan bokan ba fa, a rubutu ne. Ehe, kar ku ce ni ma daga gidan boka nake. Yawware, duk da dai duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafin Dara Ta Ci Gida, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi ka cokam ɗin shiga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Sunan labarin da kada ku manta, Dara Ta Ci Gida.